Nawa ne aikin?
Eh, abinda za ka bayar 280,000 za ka bayar.
Me na 280,000?
Ai kaji ka saba zuwa birki hammata gareji wanda za su so su yi maka dan kwankwashe kwankwashe ka ma kuɗi.
Ni aiki zan ma authentic na gaske. Ina gaya ma fenti ma dan oda ne zan zo in maka shi. Ina gaya maka wani aiki zan maka na gaske.
Dakata. Motar kanta nawa take?
Ba zan ci in aka gyara ta.
Yanzu in ta ci wannan 280 ɗin, ni ina mai gaya maka wani abu guda ɗaya. Za kuma ka ga abu na ɗinsa, in motar ka da 280 ne kuɗinta, kwa 300 ne kuɗinta, sai ta koma 600.
Injiniya, a can gareji da na ɗauko a 20,000 ne muka yi da su.
20?
Za su yi min wannan aikin kuma sun fara. Saboda haka ka daidaita dai, ka duba kuɗin aikin nan, ka gaya min in sallame ka a fara min aiki na kawai.
Abin da za a yi, saboda na ga kai matashi ne mai jini a jika, kuma na tabbatar za ka kakkamu ma abokanka, ka ban 100,000.
Dakata injiniya, bari in baka 50,000, bari in baka wani abu ka fara aiki.
Tsaya ka ji.
Zan ƙoƙari in ga na cika maka.
Tsaya ka ji, a'a, duka za ka ban kuɗin saboda abin nan ɗinsa duka za ka ban.
To ga dai suna gaba ɗaya rabi ne.
To ba wani.
So zan yi ma transfer, sai ka bar lambar wayanka, sai in ma ƙirga su a hankali.
Ai ka Ranka ya daɗe.
Kirga su a hankali. Turo min da account number ɗin, zan karɓi lambar ka. Wannan shi ne.
Kana ji ko? Ba wani matsala. Ka je jibi ka zo ka ɗau motar.
Haka nake so ne.
Ba wani abu, ka je jibi ka zo ka ɗau motar ka.
Haka.
Kai Jamila! Kuna ina ne? Ina na kai? Yawwa, ku zo nan. Kun ci abincin ko? Kai, ba yake zancen wani wannan motar ina, gyara musu motar nan. Zo za a yi benefitin ɗinta, za a yi gaba ɗaya.
To ba matsala, an gama.
Eh, kakko na Je benefitin ɗinta za a yi kusa.
Tayar mana da ita.
Gyara musu, ba ka musu ita. A benefitin ɗinta. Yanzu a tashi ko ina.
Gyara mana ita. Oga. Gyara ma mota ƙalƙal.
Hello, sweetie. A ki shigo yanzu. Ki sauri ki toma. Ah, sweetie, ayo ina ji ka yau. Sweetie, ba za ki shigo da Allah. Yawa.
Ah, ni zan shiga.
Yawa, to shikenan.
Saboda haka ga ayyuka.
Ba wani abu, karka da mu.
Eh.
Kai, da Allah ku kai ina san paper nan ne. Ku yi ƙoƙarin ku yi benefitin ɗinta mana. Oga, ba wani abu, karka da Eh, jibi ƙarfe 4 ne yamma.
Ran yaushe kenan? Na yau, Gobe.
Yawwa. Eh, karka damu.
Dala a kiyaye.
Ai kakka damu, kakka damu, ranka ya daɗe. Sauka lafiya. Yawwa, ranka ya daɗe, sauka lafiya.
Kin to ko? Sweetie, kin to? Yawwa, to shikenan, ke nake jira. Eh. Kai, wai me ina san paper ka ne? Me na ce muku ne? Ka Jamila, me haka ne? Ku ba benefitin ɗinta mana yanzu yanzu nan mu. A ya haka ne? Me nake ce muku ne?
Wannan ina ya na ga garejin ba kuwa, ban ga kuma mota ta ba. Ina ya je ne? Ya aka yi haka? Switch off. Allah sa dai ba shirme suka yi mun ba, sun san kuma na gaya masa ina da tafiya. A in yi haka ya bai kyauta mun ba. Na kwana garin mutane, na gaya masa yana da tafiya, za su yi mun haka?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka dai.
Tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha A ina, mota na kawo ni ma.
Allah, kai ma anan kake ne?
Kuma na zo na ga babu kowa a gurin.
In na fahimce ka, kai ma gyaran mota ka kawo?
Exactly. Kuma na zo na ga ba a taɓa ba. Kuma jibi ya ce min gashi jibin ta yi.
Exactly, ni ma haka muka yi da shi. Na ce masa ma ni ba a garin nan nake ba. Ina kan hanya ne ya tsaye da ni. Yau ɗin nan.
To ba cinya ba kenan, kafar baya. Domin na je na kai mota ta wani gareji, ba su taɓa min ba. Gashi yanzu kuma har kuɗi na zo na bayar ana ta zuzuta shi. Yanzu kuma gashi abin da ya min.
Kuma gashi ina ta buga wayarsa ba ta shiga.
Ni ma na buga, gashi na. Dan kafin ma na zo sai da na kira shi.
Zuri! Fito, fito.
Jamsi, kin zo ne?
Amma dai ba oga ne fentin nan ba.
Ina ruwanki? Matsalar ki kenan, ina ruwanki ko shi yayi ko ba shi ba, ina ruwanki?
Matsalan ki kenan, an yi magana ki.
Ai duk zantattukan da kuke ina jin. Jiya a cikin dare oga ya sa aka yi wani fentin mota.
Na gaya miki ai, ina son oga ba zai iya fentin nan ba. Kina ce min ina ruwana, ina ruwana, ke ma kin gani ta ya oga zai iya wannan fentin? Ke ma kin sani ai.
Cikin dare ya sa aka fentin.
Haɓa.
Ko da Allah, ina ogan ku?
Oh, gyara kika kawo?
Wace ce wannan da bata iya gaisuwa ba?
Sai na kawo gyara zan zo neman sa?
Au. To.
Ke ba ki iya magana ba ko? A fasa miki kai da wannan abun.
Da bata san gagararru ne oga ya aje a tashar a garejin nan ba.
Abun ku ne naku na mata yasa ni ba zan sa baki ba.
Hello? Wai ina ka je ne? Na zo gashi nan suna mun nema masu min rashin kunya. Ka san baka nan ka kira ni na zo?
Abu ne naku na mata.
Wanda bata san gagararru ne a garejin nan.
Fasa mata kai.
Bata san kinji ba ne ba. Ya haɗa ba.
Mu je ciki kawai.
A wannan kinjin oga ne.
Wannan yarinyar har yanzu tana nan.
Yanzu tun da safe kina nan saboda rashin zuciya. Ai saurayin naki ma bai damu da ke ba, dan da ya damu da ke da tuntuni ya zo ya.
Ina ta gan zuciyan? Baki ganta ba?
To ai wannan soyayya ma bai damu da ita ba, tun inda ya damu da ita tun da safe da ta zo nan ta mai waya, ai da ya zo inda take.
To sai ki ba mu wuri, za mu rufe gareji.
Ke hadda mai barazana da safe nan da daga waya wani kaza kaza. Ni na ɗauka ma da gasken ya damu da ita ne.
To gashi nan dai ba damu da ita.
To mu yanzu za mu tashi, in kuma za mu bar miki ki din to dan za mu rufe garejin.
Zai dawo ne. Za ku ga abin da za a yi.
Allah ya wadaran irin wannan soyayyan gaskiya. Zo mu tafi. To ya maganar za mu rufe shi garejin.
Kale ta ta kwana a gareji.
Ko a ban miki ki.
Anan ne garejin Mato?
Ya aka yi ne?
Wallahi motar mu ne, wallahi mun mata ki ina ta ki tashi.
Wallahi motar mu ne da mun je nan Shoprite mun dan shiga za mu so askirim, mun fito mun mata ki ya ki tashi.
Zuwaira, Zuri, fito aikin ki ya zo.
Me faru?
Wai mota ce ta mutu, sun tura sun tura da turi ma suka kawo ta, kunna mana ita.
Kawo makullin shikenan.
Yawa.
Allah kuma ƙoƙari fa.
Motar nan fa ta ki tashi.
Ah.
Ta ki tashi.
To me kika gano mana a ciki?
Injin ɗin motar ne ya samu matsala.
Inji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina, ka ji fa inji fa.
Inji? Inji?
Ina matsaro yake?
Ah, ya ne? Ya garin ne aka sanin ku da zuwa. Yawa, ya ƙoƙari. Gyara kuka kawo ne?
Duba mana ɓangaren taya mu gani. Me matsalar?
Ai gabaki ɗaya wayarin ɗin motar ne ya samu matsala, ai an canja su.
Bayan inji wayarin?
Yanzu to kenan ya za a yi kenan?
Ku kwantar da hankalinku, wannan ba wani babban gyara ba ne, ku ba da 50K a gyara mu.
Wannan motar daɗi ɗinsu ne muka je muka ɗauko akan za mu ɗan fita cilin, kuma yanzu ta samu matsala, idan ya dawo akwai problem.
Abokina, yanzu kana da wani abu na a hannunka?
A yanzu 500 ne a jikina wacce kawai na fito da ita za mu sha, za mu je mu siya askir. Yanzu guy, abin da za yi, wayanka a je a sai da shi. A san yacce za a yi, nawa za mu kawo muku, ku yi mana afuwa, kun ga dai riskin da muke ciki.
Dan Allah yanzu ku muna haƙuri, dan Allah ina da wata zan je in fitar da ita na sayar.
A gaskiya za mu duba matsalar da kuke ciki saboda a yanda kuka yi magana.
Yanzu ba ya ce za a ɗan lallaɓa motar nan ta tashi?
To nawa za ku iya ba da ne a gyara?
To yanzu me kike ganin nawa za a iya baki?
Yanzu dai tunda kun faɗi matsalolin da kuke ciki za mu tausaya. Amma fa akwai gyara fa, ga injin ga yaron, ku ba da 30K sai a gyara.
30K?
30,000 ko ta gaya muku, ku kawo ba matsala za a gyara.
To shikenan, in Allah ya yarda yanzu yanzu nan za mu je maka. Guy, a je a sai da wayan nan. Idan babanku ya dawo, kana ruwa ina ruwa, a san yacce za a haɗa 30K ɗin nan. Waya mu je da Allah. Da Allah nan ku jira mu.
Ai ƙoƙari za mu kafin su dawo, mu ƙoƙari mu ci wannan ganimar, mu gyara mu saka kuɗin aljihu mu.
Shi yasa ai na ce 30, kaga kowa goma goma ke.
Tun kafin oga
yanzu ke je ciki wajen kunna. To yanzu ba ma nan ba tukunna, ta yaya za mu ci 30 ken? Wa zai fara gyara? Ta ina za mu fara?
Kowa yana da fikira, za a yi gyara, ku za mu gyara, za mu ci wannan.
Ba za mu gyara ba, za mu ajiye oga mu cinye kuɗin. Ai kuɗin ɗan waken 200 da ya bamu na ya ishe mu, kuma ta ne?
Kin kawo idea.
Mu cinye 10,000.
Mu dai duba ta dai. Wai anya wani ba za ka kira mana abokin nan naka ainihin bakaniken nan na gaske zo ya gyara mana ba?
Wanda zai mana gyaran nan?
A'a, wanda tsorata. Ina ka taɓa?
Wallahi ma na manta inda na taɓa. Wallahi na manta inda na taɓa.
Sake taɓa. Gwada mu gani ko.
Mu rufe, mu rufe ko in sun zo mu ba su.
Sake gwada mu gani. To mu rufe ta a haka.
Shikenan mu rufe ta, sauke sauke mu rufe. Shikenan mun ci kuɗin gyara.
Idan sun zo kaga ba a taɓa ko ina.
Shikenan mota ta tashi. Shikenan.
Mun ci kuɗin gyara.
Mota ta gyara.
Ciro mu kullum? Cire mu riƙe. Ciro mu kullum. Allah ya sa ya zo kafin Maza maza dan Allah.
Eh, kafin oga ya Mota ta gyaru. Suna zuwa
Ina ma a ce su dawo yanzu kawai su ba mu.
Kawai su ɗauki mota su tafi ba.
Kar ki kashe motan, fito haka kawai.
Kar ki kashe. Fito. Ai gyara yayi.
Gyara ni ka san murna ta. Allah Allah nake Allah ya sa su dawo kafin oga ya dawo. Mu karɓi kuɗin nan su ɗauki motar.
Allah. Insha Allah za su dawo kafin
Mota ya gyaru.
Ta gyaru kawai, ni ban ma san ina ya taɓa.
Wallahi ma ban sani ba.
Ka gane ma inda suka taɓa.
Ah, ya laji mota tana sulu haka?
Yanzu ma aka gama gyaran. Amma yadda take a kunnen nan haka za ku tafi da ita gida. Har gida sannan ku kashe.
Aiki ya yake ko?
A normal.
Gyara yayi kyau sosai.
Alhamdulillah.
Ai, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi wallahi, gaskiya kun yi ƙoƙari.
Ya maganan balance ɗin, kun zo da
Kun zo da cash?
Maganan balance normal ne.
Kun zo da cash?
Mun zo da cash. Abokina, kada fa yaran nan su firina mana hankali fa. Ya daga fitan mu dawowar mu a ce sun gyara motar nan.
To ai abin ne da mamaki, da ka fita nan da minti 10 a ce an gyara mota?
Abin da na gani kenan.
Gaskiya rabin kuɗin ne ya kamata mu ba su.
Gaskiya haka za a yi.
Saboda ka gane idan muka ce za mu ba su gaba ɗaya, ta iya wa ɗan mamura mu akai. Ka san bakaniken nan akwai kai.
Gaskiya ne, haka ne.
Gaskiya rabin za a ba su.
Ba matsala.
Na san yadda zan musu. Okay, bye.
To ya ake?
Eh, mun zo da cash amma 15,000 ne.